أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da sabon raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph bisa ƙoƙarin canza abin da ya tabbata a tarihi da yake yi. Za ku ji shi yau yana cewa bayan Khalifa Abubakar da Umar sun nemi auren Sayyida Fatima alaihassalam, manzan Allah bai ba su ba, to wai su ne kuma suka ba da shawara ga Imam Ali da ya nemi Sayyida Fatima ɗin don a bashi. Saboda haka duk albarkan da auren ya yi suna da lada a ciki, kamar yadda ya ce. Har ma ya ƙara da cewa shi ya sa Imam Ali alaihi salam ya sanya sunayen Abubakar da Umar da Uthman ɗin a 'ya'yansa, kamar yadda za mu ji ya ce.
Sayyidina Ali kuwa lokacin da Fadima ta isa aure, Abubakar ya nemi aurenta, manzo Allah bai tanka masa ba. Umar ya nemi aurenta, manzo Allah bai tanka masa ba. Da Abubakar da Umar suka kira Ali yana yaro, shi lokacin bai ma kai yayi tunanin zai auri Fatima ba. Amma su suka bashi idea, suka ce masa ka je ka nemi 'yar ɗan uwanka, dan mun ga ana ta neman aurenta bai bayar ba, kila kai ya ajewa, tunda shi ya riƙe shi. Da haka ya je tambaya kuma manzo Allah ya amsa. To asali duk abin da aka samu na albarkar auren Aliyu da Fatima, Abubakar da Umar suna da lada. Shi yasa shi bai manta ba, yayi musu takwarori. A ƴaƴansa yasa Abubakar, a ƴaƴansa yasa Umar. Wanda na faɗi wannan wani ɗan shi'a ya fito wai zai mun raddi saboda shiririta da sakarci. Abin da nace ƙauna ke sa kai wa mutum takwara ko ƙiyayya. Kai yanzu ka sa wa ɗanka Oji kuma, me yasa baka sa ba? Ba ka san sa, ba mutumin kirki ba ne. Duk mutumin da ka sa sunansa ya nuna ka yadda da sunan kuma kana fatan alkhairi ga mai sunan.
To wannan shine muka ji abin da Malam Lawal Triumph ya ce. To amma abin da ya tabbata a haƙiƙa shine auren Sayyida Fatima da Imam Ali alaihi salam Allah ne ya fara ɗaurawa a sama, tare da shaidan mala'iku, kuma ya umurci manzan Allah da ya ɗaura auren Imam Ali ɗin a ƙasa, kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Idan mun duba cikin Zakha'irul Uqba na Muhibbu Tabari a shafi na 32 yana cewa an Anas qal, an karɓo daga Anas ya ce, bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil masjid iz qala li aliyin alaihi salam. Lokacin da manzon Allah ya kasance a masallaci sai ya ce wa Imam Ali alaihi salam, haza Jibril, ganan Jibrilu, yukhbiruni, yana ban labarin annallaha, lallai Allah zawwajaka Fatima, ya auren maka da Fatima, wastashhada ala tazwijiha 40,000 malak, kuma ya sanya mala'iku 40,000 su yi shaida na wannan aure. Sannan ya zo a cikin Majma na Alhaithami juz'i na 9 shafi na 204 cewa inna Allah, lallai Allah, lamma amarani, in ji manzan Allah kenan, lokacin da ya umurce ni an uzawwija Fatima min Ali, dan in aurar da Fatima ga Ali, fa fa'altu, sai na aikata. Kenan umarni ne daga Allah zuwa manzan Allah akan ya aurar wa Imam Ali alaihi salam da Fatima. Saɓanin yadda kuke ta yaɗawa.
Ban san menene kuke so ku cimma da waɗannan abubuwa da kuke yaɗawa ba. Sai maganar da kai na cewa ya sanya sunayen Khalifa Abubakar da Umar ne da Uthman saboda ƙaunar da yake musu, saboda kuma wannan shawara da suka bashi na ya auri Sayyida Fatima. Shi ma wannan ɗin in ka duba a cikin littafi ba za ka samu ba. Babu wani gun da aka tabbatar da haka ɗin kuma gun ya zamo tabbatacce ingantacce. Sannan muna da 'yan tambayoyi da za mu yi. Tambayar mu ta farko shine, in mun sallama duk abin da ka faɗan haka ne, Imam Ali da gaske takwara ya yi ma Khalifa Abubakar da Umar da Uthman, kuma in mun sallama cewa ya musu takwaran ne saboda son su da yake yi, to ai ka ba ma kanka amsa da cewa me yasa kai ba za ka sa sunan Ojukwu ba? Saboda ba ka son sa. Kenan tun da su Abubakar da Umar da Uthman ba su sanya ma 'ya'yansu sunan Ali ba, kana nufin cewa ba sa son sa kenan, duk da yana da matsayi wadda manzan Allah ya ce masa la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiq. Babu mai son ka sai mumini, kuma babu mai ƙin ka sai munafiki. A bisa ma'auninka shi yana son su, su kuma ba sa son sa. Tambaya na gaba shine, manzan Allah shi ya sanya sunan wa Hassan da Husaini da Muhsin, ko? Ka faɗa haka a jawabinka. To me yasa manzan Allah ɗin bai sanya Abubakar da Umar da Uthman ba? Wannan ita ma tambaya ce ta biyu. Sai kuma ƙarin bayani shine cewa ka nuna cewa Imam Ali takwara ya ma Abubakar, alhali Abubakar ba shine kaɗai mai suna Abubakar a wannan lokacin ba. Sannan kalmar Abubakar alkunya ce. Duk gunda ka samu wani Abubakar to za ka samu yana da suna. Domin kuwa akwai Abubakar bin Shu'aib al-Laifi, sunansa shine Shaddad. Sannan Abubakar bin Abi Quhafa sunansa shine Abdullahi. Saboda haka sunan ba suna bane, alkunya ne da kake cewa Imam Ali ya sa. Sannan Umar suna da yawa a lokacin, aƙalla Umar wadda muka rubuta su sun kai 17, amma ga kaɗan daga ciki. Akwai Umarul Yamani, akwai Umar bin al-Hakam Sulami, akwai Umar bin Suraka wadda yana daga cikin shahidan Badar. Sannan akwai Umar bin Sa'ad wadda ake masa laƙabi da Abu Kabsha al-Anmari. Sannan akwai Umar bin Sufyan bin Abdul Asadi, yana daga cikin waɗanda suka yi hijira suka zo Habasha. Sannan akwai Umaru Salami. To gaya mana, tunda Umar ɗin muna lissafin aƙalla waɗanda muka iya gani za su kai 17. To ta yaya kai ka gano wannan Umar ɗin da Imam Ali alaihi salam ya sanya takwara ne ga Umar bin al-Khattab? Yanzu kai ne ya hau kanka ka tabbatar da cewa lallai takwara ya yi ga Umar bin Khattab, domin yanzu Umaran aƙalla mun ce sun kai 17 zuwa sama da haka. Sai maganan Uthman. Uthman ma suna da yawa, aƙalla wadda muka iya gani sun kai 16, amma ga kaɗan daga ciki. Akwai Uthman bin Hakim, akwai Uthman bin Hunayf, akwai Uthman bin Talha bin Abi Talha, akwai Uthman bin Abil As, akwai Uthman bin Sa'id bin Ahmar al-Ansari, sannan akwai Uthman bin Maz'un.
Wannan shine sahabin da manzon Allah ya sumbace shi bayan ya riga ya rasu, Uthman bin Maz'un. Kuma abin da ya tabbata a littafinmu shine Imam Ali ya ce, na kira ɗana ne da sunan Usman bin Maz'un, kenan na yi takwara ne ma ɗan uwana Usman bin Maz'un, domin ɗan uwan Imam Ali ne alaihi salam. So da wani dalili kuke magana cikin jahilci? Kana magana cikin jahilci kuma kana nuna wai mu ne jahilai. Waɗannan maganganun da kai, inda za a ce fito da su a littattafai, an baka aiki, domin labari ne na ƙanzan kurege. Mu kuwa ba ma yin magana ba mu jingina bayanmu da wani hujja ko dalili ba daga cikin littattafanku. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.